Wani shafin Facebook mai suna A Fayyace ya wallafa wani labari ɗauke da hoton wani matashi, inda ya kirarin cewa hukumar EFCC ta yi holan wani matashi bisa samun shi da laifin canza asusun bankin masallaci da asusun shi. Shafin da ya bayyana cewa EFCC ta cafke wani matashi bisa zargin sauya asusun masallaci da nasa domin karɓar tallafi kai tsaye, kamar yadda kuke gani. Haka zalika, su ma wasu shafuka na Facebook sun ɗauki labarin tare da yaɗawa kamar yadda kuke gani. To sai dai kafar tantance labarai ta Alƙalanci ta duba wannan hoto a shafin hukumar EFCC, inda a nan take wallafa hotunan duk wanda ta kama kuma ta yi holansa. Amma kuma babu hoto ko kuma wannan labari na wannan matashin. Sannan Alƙalanci ta tuntuɓi hukumar EFCC da ke Kano, inda ta bayyana wa Alƙalanci cewa wannan hoton da labarin wannan matashi ba daga EFCC yake ba. Haka zalika, Alƙalanci ta tuntuɓi shalkwatar hukumar ta EFCC Abuja, inda suka bayyana cewa wannan labari ba daga gare su bane. Haka zalika, Alƙalanci ta gano wata hira da matashin da ke hoton yayi da gidan rediyo na Freedom, inda ya ce shi ba a kama shi ba kuma bai aikata laifin da ake faɗa ba. Bisa bayanin hukumar EFCC a Kano da Abuja da suka bayyana wa Alƙalanci, hoton da labarin ba daga gare su bane. Sannan matashin da aka saka hotonsa ya ƙaryata labarin, wanda ya sa Alƙalanci yanke hukuncin cewa labarin cewa EFCC ta kama matashin da aka sanya hotonsa cewa ya canza asusun bankin masallaci da nashi ƙarya ne. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labarin ƙarya.